Ƙauyen Romo na ɗaya daga cikin ƙauyukan da ke fama da matsalolin da suka shafi rashin ci gaba da kulawar gwamnati, duk da koke-koken da jama'ar ke yi na tsawon shekaru. Al'ummar Romo, wadda ke cikin yankin Kiyawa da ke ƙaramar hukumar Bagwai ta jihar Kano, na fuskantar matsaloli da dama, ciki har da rashin hanyoyi da kuma asibiti ko cibiyar lafiya. Inda ko a watan da ya gabata wata mai ciki ta gamu da ajalinta sanadiyar rashin asibiti da kuma rashin hanyar da za a fitar da ita. A cewar wasu daga cikin mazauna ƙauyen da muka tattauna da su, sun shafe fiye da shekaru 7 suna mika kokensu ga shugabanninsu, amma har yanzu babu wani ci gaba da aka samu.
Gaskiya muna fuskantar ƙalubale kala-kala fannin lafiya. Tunda dai asibitocin mu tabbas da ma'aikata na shaka tafi, amma ba mu da na dindindin. Sannan kuma mata suna samun awo daidai gwargwado. Daidai lokacin da suka je awo, in dai ranar ne ana samu daidai gwargwado. Amma lokacin haihuwa fa ba mu da likitan da yake karɓar haihuwa, kuma ba mu da likitan kwana. Ko da Allah ya kawo tsautsayi, irin cutar ibtila'i ta faɗo, amai da gudawa ko wata dai matsala dai haka ta faɗo, ba mu da likitan da yake kula da mu a dare, sai dai a tafi kemis kemis. Amma idan ma lokacin haihuwa ta zo, ita ma gaskiya ba mu da mai karɓar haihuwa duk garin Romo. Daga nan har Romo, 'Yar Tofa, Jarumawa, Lirungo, duka ba mu da mai karɓar haihuwa, sai dai idan an hau mota an yi tafiyayye an je Bagwai ko Bichi ko abin da dai yayi gaba. Kuma yanzu damuna ta riga ta faɗi, muna samun matsalar hanya ita ma, tunda ba wanda yake zuwa dai, dole dai sai mota ta fita. Kuma motar ma ko da lokacin in dai damuna ma dai ta faɗi, ba ma da hanyar ma da za a fita da motar sai mashin, mashin ɗin ma sai an dage, tunda sai an yi zagayen da ya kai kilomita kusan 10.
Nan da nake da kai a yau ɗin nan ma an kawo wata mara lafiya, amma ɗanta ba lafiya, dole sai komawa ta yi. Dan ma alhamdulillah mun samu wannan sabon in charge ɗin, yana iya ƙoƙarin sa. To amma ka san abin da zai iya yi yana da limit, akwai abin da zai iya, akwai abin da kuma sai hukuma ce za ta yi. Yanzu akwai muna buƙatar aƙalla a sama mana gidan malaman asibiti, domin duk akasarin waɗanda suke zuwa aikin nan baƙi ne. Saboda idan da akwai inda za su kwana, to za su zauna su kwana. Sannan akwai maganar abin da ya shafi electric, abin da za a haska shi. Sannan akwai abin da ya shafi kayan aiki da magunguna. Duk da akwai wani program da ake cewa basic wanda ake ba na inshora, wanda suna ɗan taimaka, amma wanda kuma ba ya da wannan rijistar inshora, to gaskiya na samun matsala kafin ya samu magani.
Muna fama da ƙarancin su ma'aikatan lafiyar, domin a asibitin kusan mutum biyu ne permanent ma'aikata a asibitin, kuma maza ne. Sai kuma ɓangaren mata, wanda a ɓangaren matan ne suke karɓar haihuwa, to kuma babu likita ko guda ɗaya mace a ciki. Saboda haka idan mace tana kan agon haihuwa sai dai a fitar da ita. Kuma kamar yadda kuka zo kun ga yanayin yadda gadar take, sai dai a yi zagaye. Idan kuma an yi ruwa sosai sai dai a jira. Kuma hakan yana sa mata su samu ƙarancin jini da kuma cin wahala wajen haihuwa. Bayan wannan muna da matsalar hatta rufin shi asibitin, duk gashi nan kamar yadda kuka haska kun gani, idan aka yi ruwa mai yawa ruwa yana zuba. Sannan kuma hatta wannan windunan duk muna da matsaltsalin su, saboda idan muka lura za mu ga gabaki ɗaya duk ga ƙura nan a ciki, har takardu suna shigowa ciki. Kuma a asibiti bai kamata a ce ana ganin ƙura da kuma abubuwa.
Shi ma wakilin dagacin Romo, Malam Sale Ahmad, ya tabbatar da rashin hanya da kuma rashin wadatattun ma'aikata da kayan aiki a asibitin na Romo.
To alhamdulillahi, kamar yadda ka tambaye ni ɗin nan cewar maganar hanya da gada, gaskiya haka abin yake. Domin idan damuna ta yi muna da rafi wanda duk wanda ya biyo cikinsa zai gani, ba mu da gada wadda ta haɗa wannan hanya tamu zuwa wannan cikin gari namu. Idan damuna ta yi kusan in dai an yi ruwa mutum bai samu ya tsallako ba, to kusan kwana a waje ya kama shi, ba dai a cikin garin nan ba. Sannan idan daga nan ne kake son fita, to nan ma babu dama domin dai ba hanya. Kuma hanyan nan mun ɗau lokaci mai dama muna bibiya, muna nema, hukumomi da yawa sun sani.
Amma Allah cikin ikonsa, tunda komai na Ubangiji lokaci gare shi, har yau dai Allah bai kawo mana lokacin da za mu ga ƙarshen wannan matsala tamu ba. Gaskiya ne.
To ya batun asibiti?
To asibiti alhamdulillahi, kamar yadda idanuwanku suka kallace muku, akwai asibiti kuma ginanne. Gaskiya ne ma'aikatan da ke ciki waƴanda hukuma ta sa kusan ba su wuce mutum uku zuwa huɗu ba, idan ma sun kai. To alhamdulillahi, a cikin yaran da muke da su waɗanda suka yi karatun lafiya, to a cikinsu ne muke samu tare da taimakon su da kuma su ƴan ma'aikatan da muke da su a cikin asibitin suke taimakawa ake abubuwan da ake yi. Kuma a nan muna miƙa ƙoƙon baranmu ga hukuma da ta duba a ƙaro mana malamai. Kusan haka ne, malaman asibiti da kuma kayan aiki, wanda ka dai ga yadda muke ciki. Gari irin wannan babu karɓar haihuwa a cikinsa, wanda idan gaskiyar magana mace haihuwa ta kama ta, to inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Domin sai mun nemi mota ko babur a ɗauki mace, kuma ga yanayin hanyar da muke ciki. Za ta iya kasancewa mace tana naƙuda a yi ruwa, rafi ya kawo, babu hanyar wucewa. Ka ga sai inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Kuma ko da ba damunar ba ma, irin yanayin hanyar da ka gani, in aka wayi gari muna da mara lafiya, to kusan ba mara lafiyar ba ko wanda yake da lafiyar, kusan al'umma saboda tausayawa mutumin da ya shiga cikin rashin lafiyar ko mace mai naƙuda, to dukkanmu muna cikin zulumi domin ba a san yadda abin zai kasance ba. Gaskiya haka ne, muna roƙon hukuma da ta duba a ɗaga mana matsayin asibitinmu ya wuce haka, yadda za a kwantar, za a karɓi haihuwa da sauran duk abin da ya kamata na lafiya.
Sai dai gwamnatin baya ta fara aikin gada wacce ita ce za ta kai ga cikin ƙauyen, amma kawo yanzu aikin ya tsaya. Honorable Haruna Garba Bagwai shine mataimakin shugaban ƙaramar hukumar ta Bagwai, ya shaida mana cewa a halin yanzu sun fara bincike game da tsayawar aikin.
Na san cewa magana asibiti already na san mai girma ciyaman kan ya tafi Saudiya ya tura shugaban sashen ma'aikata mai ayyuka HOD Hawks kenan akan cewa ya je, an ce asibitin akwai inda ya dan samu matsala yana zuba da sauransu, ya je ya tabbatar da me ya kamata a yi asibitin. Wanda na tabbatar da yana kawowa, na tabbatar cewa mai girma ciyaman zai ba da umarnin cewa a je a ci gaba da aiki. Ba mamaki ba ne ko har yanzu ba su gama tantance me da me din ba. Na tabbatar inda sun gama zai ci HOD zai neme ni, in ya neme ni kuma ina gaya wa ciyaman, ciyaman zai ba da umarni a je a yi, tunda ba nan ne kaɗai wanda irin wani abin ya faru ba. Ciyaman ya ba da umarni cikin gaggawa akan a je a gabatar da abin da ya kamata a yi na gyaran irin wannan asibitocin da kuma makarantu haka. Sannan bayan wannan magana ta hanya already zuwa kanan daga Kiyawa zuwa Romo, na san akwai aiki wanda ɗan majalisar su yake yi, kuma bai tsaya akan cewa ya daina ba. Misali ya faro kwalta tun daga Kiyawa, ina ga ko kwalta ce ko burji ne, ba kwalta za ce dai kusan kilomita 1 da wani abu. Can ma daga can Roman ya ɗauko wata a gina kilomita 1 da wani abu tsawonta. To ana kan yin ta, kaga ba za mu je mu ɗora aiki kan aiki ba, tunda bai zo an gaya mana cewa aikin nan ya tsaya ba gaba ɗaya ko ya daina ba.
Kenan yanzu ranka ya daɗe, in na fahimta yanzu aikin yana hannun 'yan kwangila.
Yawwa, aiki yana hannun ɗan majalisar tarayya nasu kenan. Kaga ba mu sani ba shin ya tsaya ne ya daina ne, ba mu sani ba. Sannan aikin gada ita kanta already kusan kashi 75 sun faro ta tun su tun kafin mu zo. Kaga ba mu sani ba su ma ya take a yanzu. Shin mun dai bincika, muna kan mu akan cewa mu gane shin wannan aikin da suka fara kwangilar sun cinye kuɗin su ne ko a'a sun daina ne gaba ɗaya. Sannan mu zo mu abin da ya kamata mu tsora. Ina ga yanzu misali muka zo muka tsora wani abu akai, su suna aiki, ba mamaki ba ne an riga an biya su kuɗin su a tun a wancan lokaci. Ka gane? Tun a wancan lokaci mamaki an biya su, sun zo sun fara aiki, tunda a lokacin da muka zo mun ga aiki tabbas an fara aiki, tunda an zuba wannan dirakun na yin gadar. Amma tun da muka hau tsawon wata 8 zuwa yanzu, buƙatar gaskiya ba mu ga an zo an ƙarasa wani abu ba. Kaga wannan Ba za mu iya gane shin su ma za su zo ci gaba ne ko a su ma sun dan kwangilan ci gaba ne ko a dan kwangilan shi ma ya dakata ne. Kaga wannan abu ne wannan Allah ya sa ciyaman ya dawo, za mu bincike a kai domin mu san abin da ya kamata mu tsora. Za mu ci gaba ne ko a za mu nemo dan kwangilan ne zo mu zauna da shi mu ji shin an baka aikin kwangila na wannan gadar, gashi ka fara ka kai alkai 25 ko 30 amma ka tsaya, me yasa ka tsaya, me dalili, me ya faru? Kaga tan za mu gane cewa shin zai ci gaban ko a'a ya tsaya ne gaba ɗaya ko a'a ya nemi wani abu ne daga hannun gwamnati ba a bashi ba.
Da fatan shugabannin yankin za su sauke nauyin da ke kansu ta hanyar samar da hanya da kuma asibiti a ƙauyen na Romo. Adam Salisu Ahmad, da FM Kano.